Masu sauraro, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaranmu na daren yau, inda za ku ji mu ɗauki rahotannin labaran duniya da muke tafa da shi. Kama daga yammacinmu na Afirka, wanda a yanzu ake faman tafkakiya a yammacinmu na Afirka, kama daga gabaki ɗaya duniyar gabaki ɗaya. Za ku ji watakan shugaba Putin da kuma shugaban ƙasar Koriya ta Arewa sun bayyana wasu al'amura masu faruwa a ita wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, kamar yadda yanzu ake ta faman tafkakiya a ita wannan ƙasa ta Faransa gabaki ɗaya, wanda a yanzu suka jibge makamai a maƙotan ita ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin shirin yaƙar ita ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu ya ja cece-kuce tsakanin ita ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Faransa. Haka zalika za ku ji daga ƙasar Libya irin ambaliyar ruwa da aka riga aka samu, wanda aka yi babban rami domin binne wa'annan al'umma, wanda ake neman sama da mutum 10,000 wanda aka riga aka rasa su game da ita wannan ambaliyar ruwan ta ƙasar Libya. Haka zalika za ku ji daga ƙasar Najeriya irin yadda ake faman damawa game da kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, wanda a yanzu ya ja wani maganganu wanda marasa daɗi tsakanin ita ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Inda al'amari ke tsamari tsakanin ita ƙasar ta Najeriya da kuma tsakanin ita ƙasar ta Kamaru gabaki ɗaya, wanda a yanzu ya ja wani cece-kuce tsakanin ita ƙasar ta Najeriya da ƙasar ta Kamaru. Wa'annan su ne cikakkun rahotannin labaran namu na dare, wanda a yanzu muke fatan idan har wannan lokacin ne shigar ka cikin channel ɗin nan da ka dangwala alamar subscribing, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga cikakken rahoton.
Ƙungiyar Red Cross ko Red Crescent ta buƙaci agajin sama da miliyan 100 don taimakawa waɗanda ibtila'in girgizar ƙasa ta shafa a Morocco, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane kusan 2,900 zuwa yanzu. Daraktan.